Masu kallo da sauraron wannan shiri, barkanmu da warhaka. Sabiu Abubakar Garba ne yake muku maraba ta cikin wani sabon shirin na Ina Muka Dosa, da ke zuwa muku daga nan MAB Hausa TV. Shiri ne da ke bibiyar al'amuran da suka shafi wannan rayuwa tamu, domin gabatar da tsokaci ko sharhi dangane da inda ake da kuma ina ya kamata a dosa. Shirin na wannan makon da zai yi tsokacin ne dangane da halin da ake ciki a ƙasar Burkina Faso, musamman ma bayan juyin mulkin ƙasar da ya raraki ƙasar Faransa daga ƙasar bisa jagorancin shugaban gwamnatin mulkin sojin ƙasar Ibrahim Traore. A zahirin gaskiya dai, wancan juyin mulki da ya wakana a ƙasar Burkina Faso ya zama sanadin da taurarin ƙasar suka fara haskawa da gasken gaske. Domin lamarin ya kai jallin da shugaban ƙasar Amurka da ke ganin kansa a matsayin shugaban duniya na ganin salon mulkin ƙasar ta Burkina Faso a yanzu a matsayin wata babbar barazana ga manyan ƙasashen duniyar nan tamu. Ba ma a yau kaɗai ba, har ma da goben 'ya'yayensu. Lamarin da ya sanya tuni ya kira a gare su da su haɗa kai guri guda domin dakatar da ƙasar ta Burkina Faso a balaguran da ta fara daga duniyar bauta zuwa duniyar 'yanci, ko ta wani hali ne kuwa. Lamarin da ya sanya tuni aka yi yunƙurin kawar da Ibrahim Traore daga doron ƙasa a lokuta da dama. Ciki kuwa har da cin alwashin ba da wasu maƙudan kuɗaɗe ga dogaran Traore domin ya halaka musu shi. Lamarin da ke haska maka cewa daman haka manyan ƙasashen duniyar ke yi ga shugabannin ƙasashe masu tasowar da suka ƙi amincewa da miyagun tsare-tsarensu na bautar da al'ummunsu kenan. Wata 'yar manuniya da ya kamata a ce baƙar fata ya lura da ita tun tsawon shekaru, amma kash, lamarin ya gagara. Domin kuwa yawancin shugabannin ƙasashen Afirka na zuwa bara ne irin waɗancan ƙasashe, bayan kuma daga ƙasashensu ne ake kwasar duk wata dukiya da waɗancan ƙasashe ke tunƙawan sarrafawa. Alƙadarin da tuni Ibrahim Traore ya ɗauki aniyar karya shi, domin kuwa tuni ya bugi ƙirjin cewa ba bara ce ta kai shi ƙasar Rasha ba, kuma al'ummar Burkina Faso ba almajirai ba ne a yayin wata ziyara da ya kai ƙasar Rasha a 'yan makonnin nan. Sakon da ya kamata a ce 'yan uwansa shugabannin ƙasashen Afirka sun kwaikwaya, idan ma ba za su ƙarfafa masa gwiwa ba, da dai za su gane. A zahirin gaskiya dai, shirin Ina Muka Dosa ba yana goyon bayan tsarin mulkin soja ba ne, musamman a wannan nahiya ta Afirka da har yanzu ba a kai ga gane hakikanin garɗin 'yancin rayuwa irin ta bani Adama ba. Domin kuwa koda kuwa demokaradiyyar da ake kururuwar cewa tana ba da 'yancin rayuwa bayan tukunkunowa Afirkan ita daga nahiyar Turai da Amurka, zance ne kawai, domin kuwa da gaske ne akwai 'yancin a cikinta, to da tuni ƙasashen da ake kira masu tasowa har yau ɗin nan sun kammala miƙewa, ta yadda baƙin talauci da jahilci da kuma rikice-rikicen ƙabilanci da na addinin da ke da baibai da su ya zama tarihi. Amma da yake ƙarya ce, gashi har yanzu jiya yau. Lamarin da ya sanya babu wani akili da zai ga laifin mulkin sojin da ke wakana a ƙasar ta Burkina Faso. Domin kuwa Traoren na aikin ƙwato 'yancin al'ummar ƙasar ne da ya kamata a ce 'yan demokuraɗiyyar ne suka yi tun tsawon shekaru, amma suka gaza. Don haka munin sunan mulkin soja bai iya disashe hasken da sojan ya haska a idanun waɗanda ke iya gani. Ba wai rukunin waɗanda ababen bautarsu su ne ƙasashen yamma ba, da cewa ƙasashen yamman na rayuwa ne a cikin ƙasashen da suka lalata da sunan masu tasowa tamkar dabba da kaska. Babban abin takaicin dai shine shugaban gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta Burkina Faso na samun tallafi ne kaɗai daga wasu takwarorinsa guda biyu na yankin Sahel, wato shugaba Goita na Mali da kuma Abdulrahman Tchiani na Jamhuriyar Nijar. Fahimtar da ta sanya suka balle daga ƙungiyar ECOWAS zuwa kafa tasu ƙungiyar mai lakabin AES, musamman domin tallafawa kansu da kansu a yayin da mahukuntan Faransa ke ƙoƙarin kawar da su daga doron ƙasa. Sakamakon ankarar da suka yi cewa Faransa na bautar da al'ummunsu ne tun tsawon gwamman shekaru. Lamarin da tuni ya baiwa shugabannin ƙasashen uku karɓuwa tsakanin al'ummansu. To amma abin tambayar dangane da ƙarfin ƙasar Amurka a tsakanin ƙasashen duniya dai shine, ita kaɗai ce ke da wannan ƙarfi da ke iya mutsutsuka duk wata ƙasa da ta sanya a gaba, kamar yadda ta lalata Iraki da Libya da dai sauran ƙasashen da ake ganin na da tarin arziki, ko dai kawancin da ta samu damar kullawa a tsakaninta da wasu ƙasashen duniya ne ke ba ta damar cin waɗancan nasarori? Amma ga duk wani mai hankali kan halaka ce. Magana ta gaskiya dai, rufin asirin ƙasar Amurka wannan duniya da har ya ba ta damar faɗa a ji a duniyar na da alaƙa mai ƙarfin gaske da ƙawancen da ta yi dabarar ƙullawa da ƙasashen duniya da dama, musamman ma dangin Yahudu da tarihi ya tabbatar da cewa suna da wata fikira ta musamman da ta ɗara sauran al'ummar duniya. Yayin da a gefe guda kuma da ɗimbin albarkatun da take amfani da ƙarfin soja wajen kwata a wannan duniya, lamarin da ke haska maka cewa babban sirrin dai haɗin kai ne. Haɗin kan da za a iya samun sa a wannan nahiya ta Afirka da dai an ga dama, kamar yadda marigayi tsohon shugaban ƙasar Libya Muammar Gaddafi ya yi ta faman ayin. Managarcin hangen da shine ya ankarar da Amurkan da ƙawayenta Suka sanya shi a gaba kuma sai da suka ga bayansa. Kamar yadda koda a Burkina Faso ma an yi wani shugaban kuma ɗan kishin ƙasa mai suna Thomas Sankara da ya ɗauki gabaran 'yantar da Burkina Bayan, amma sai dakarun ƙasashen yamma suka ga bayansa. Amma dai ya ci wata nasara guda da dole ne Bature ya mutu da baƙin cikinta. Domin ku ya samu ƙasar Burkina Faso ne akan sunan Upper Volta da Turawa suka raɗa mata, inda ya ce sunan bai da wata ma'ana ga al'ummar ƙasar illa dai tuna musu baƙar rayuwar zamanin mulkin mallaka, lamarin da ya sanya ya canza sunan zuwa Burkina Faso da ke nufin mutanen kirki kenan a yaren ƙasar, a ranar 4 ga watan Agustan shekara ta 1984. Masu kallo da sauraron wannan shiri, iyakacin abin da za mu iya gabatarwa kenan a wannan makon. Sai kuma makon gobe idan Allah marin jayi ya bar mu a raye. Yanzu kuwa a madadin ɗaukacin ma'aikatan MAB Hausa TV, Sabiu Abubakar Garba ke mana fatan alkhairi.